Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 59. Hankali a matuƙar tashe cikin ruɗaɗɗen yanayi Wasimi take kallon shi da wani irin mamaki da ya so ya gigita ta. Numfashinta har wani sama-sama yake. Cikin ruɗani da gigicewa ta ce, "Yaya Saif, me haka? Baka da hankali ne? Me kake cewa ne?" A'a, ba gaskiya ba ne. Ni wallahi ina son yayana, ina matuƙar son shi, kuma aurenmu ba na dole ba ne. Ina son shi, shi ma yana so na. Kuma yayana ba ɗan iska ba ne, ba maƙiyina ba ne. Ai ya yi ƙoƙari sosai wajen ganin rayuwata ta yi kyau. Duk abin da ka ga na zama a yanzu sanadiyyarsa ne. Ya so ni, ya kula da ni, har yau ban rasa komai daga wajen shi ba. Baka taɓa ce min sona kake yi ba. Ko da ka faɗa ma bai da wani amfani, domin babu aure a tsakaninmu. Aurena da yaya ya daɗe, tun ina shekara 9 ya aure ni. Kai ne dai kawai baka fahimta ba. Yaya Saif, ina daraja abin da ke tsakanina da kai, amma ni matarsa ce, kuma wallahi shi kaɗai nake so a rayuwata. Ni ban fahimci me kake faɗi ba, don Allah ka sake ni, babu kyau abin da kake min. Ta fara kuka sosai tana faɗin, don Allah ka bar ni, ka sake min hannuna yana min zafi. Wallahi tsoro nake ji, kana bani tsoro, ka sake ni. Ta faɗi kukanta na tsananta, amma maimakon ya sake ta sai ya daɗa makure mata hannu, yana jin tsananin jarabar santa. Dan Allah ma ya sani, wannan san da yake wa Wasimi kamar wata jaraba ce ta Ubangiji. Shi ma hawayen yake yi, zuciyarsa na masa zafi, ƙwaƙwalwarsa na tunzura shi akan ya kidnapping ɗinta, ko ma me zai faru ya faru. Yana kuma jan hannunta da ƙarfi za su bar wajen, Wasimi ta razana sosai ta saka kuka mai ƙara. Wayyo Allah na, ina za ka kai ni? Na shiga uku. Ta fara waige-waige cikin matsanancin tsoro tana kuka. Yayana, wayyo Allah na, yayana, yaya Tahir. Ta kwala kira da ƙarfi kamar mai tsammanin zai jiyo ta. Sai Saif ya daka mata tsawa. Shut up! Ki daina kiran wannan sunan. Zuwa yanzu Wasimi ta gama rikicewa, kukan ma ta rasa wani iri za ta yi. Daidai yana shirin buɗe motar sai saka ta a ciki ji an fincike shi an jawo shi da ƙarfi. Wasimi ta kubce daga hannun shi ta ruga da gudu bayan mijinta. Ta kankame shi tana kuka kamar ranta zai fita. Shi ko Tahir jikinsa rawa kawai yake yi. Sai na jiyowa ya share shi da wasu zafafan maruka kwarara a fuskar shi da ya sa shi ya gigice. Cikin jiri da tangal-tangal kamar zai faɗi ƙasa, amma Tahir ya kuma wuyansa ya makure shi a jikin motarsa kamar zai kashe shi. Dan ko numfashin Saif da ƙyar yake fita, shi ma Tahir ɗin idanunsa sun yi ja sosai. Cikin tsawa yake faɗin, me haɗinka da matata? Uban me zaka mata? Ina kake shirin kaita? Da na mutane suka fara taruwa, ɗaiɗaikun da ke wajen suka fara salati, ganin Saif na shure-shuren mutuwa. Dan Tahir ya raba shi da ƙasa hannun shi shaƙe da wuyansa. Can Raziya ta ƙara jin hayaniya a wajen. Ta iso da sauri yanayinta a firgice, sai kuma ta sa ihu tana kiran a taimaka, Tahir zai kashe Saif. Tahir bai ko kula ba, don wani irin naushi ya riƙa kai wa Saif hanci da bakinsa, sai da ya lalata masa fuska gaba ɗaya da jini, da kyar security da ke wajen suka ƙwace shi a hannunsa. Raziya ta je ta rurruƙo shi, ganin yana talayi kamar zai suma, ta ja shi suka bar wajen direct suka wuce asibiti. Shi ko ya ja matarsa cikin fushi suka wuce gida. Har yanzu jikin shi rawa yake, yana tuƙin ba a cikin hayyacinsa ba. Tsabar ɓacin rai sai ya kasa cewa komai, yana kallon yadda Wasimi take kuka cike da tsoro, ransa na daɗa ɓaci. Tahir na da tsananin kishi, shi yasa gaba ɗaya idanunsa suka rufe, yana jin fushi mai yawa da raɗaɗi. Raziya na kai sai asibiti aka saka mishi oxygen, bayan wasu 'yan awanni ya farfaɗo, fuskar shi duk ta kumbura. Hankalin Raziya ya ƙara tashi, ta soma tambayarsa su waye kuma me ya haɗa su da shi. Kukan zuci kawai yake bai ce mata komai ba. Gani yake Tahir ya gama da shi da ya raba shi da Wasimi. Tafiyar da Raziya ba ta yi ba kenan, ta zauna da shi a asibiti tana mamakin kukan da yake kamar wani ƙaramin yaro. Tahir ko da kyar ya samu ya daidaita nutsuwar shi, sannan ya dinga lallaɓa Wasimi don ta yi mugun tsorata. Sai da ya yi da gaske kafin ta yi bacci. Sai dai shi yadda ya ga rana haka ya ga dare. Asubar faru kuwa a asibitin da Saif yake kwance ta yi mishi. Da yake safiya ce babu hayaniyan mutane, ya yi sa'a babu kowa a ɗakin. Sai Saif shi kaɗai yana kwance har yanzu da oxygen a hancinsa, idanunsa a rufe. Amma a hakan kana iya ganin damuwa akan fuskar shi. Tahir ya ƙara so ya sa hannu ya zare oxygen ɗin wanda ya sa Saif farkawa. Suna haɗa ido ya kuma shaƙe shi, ransa a mugun ɓaci cikin zare masa idanu ya ce, na rantse sai na kashe ka.
Saif, ko da wasa ka sake zuwa kusa da inda matata take, sunanka macece, don wallahi na lahira ma sai ya fi ka jin daɗi. Gara ka mutu, na amince ni ma a rataye ni in mutu bayan na hallaka ka. Kana so in tabbatar maka da zan iya? To ka sake kusantar matata. Dan akan ta zan iya aikata komai tunda kai jahili ne mahaukaci. Ranar da zaka ƙara zuwa inda take ranar ne ranar mutuwarka, dabba kawai. Kasa motsi sai biye tsabar makure shi da ya ji an yi, yana ta kice-kice yana jan zuciya cikin hargagi. Tayar ya jiyo gefensa ya finciko wata allura da bai ma san ko ta mecece ba, ya haɗa ruwan allura ya dallara masa a jijiya, take sai biye doguwar suma. Sai da ya gama ya ga ta HBP ce, sai kawai ya ja tsaki ya fice, ba tare da kowa ya sani ba ya koma gidansa hankalinsa kwance. Yana shiga ya buga mai gadinsa gargaɗi akan kar a bar kowa ya zo ko da ƙofar gidansa ne. Haka ya zama lallashin Wasimi da ruɗaɗɗiyar soyayyar shi wuni guda, da na ta mance da komai, hankalinta da nutsuwarta ya dawo jikinta sosai. A fannin Saif ko ya tsorata mutane da yanayin shi, aka rasa abin da ya same shi bai farfaɗo ba. Gashi mahaifiyar Razi ta birkice mata akan lallai ta rabu da shi ta taho. In ba haka ba shugaban ƙungiyarsa za ta iya kashe su gaba ɗaya. Ba a san ranta ba ta bar sai ta wuce Kalaba. Bayan kwana 2 yana kwance a gadon asibiti bai farfaɗo ba, kuma iyayen shi ba su sani ba har sai da abokin shi Khalid ya zo duba shi. Da isa Raziya Kalaba suka wuce ƙungiyarsu da ke can cikin dokar daji, nan suka kai har washe gari ana zuba tsafi. Aka musu sabon wankan ƙara shiga ƙungiya da jini, da kuɗin da ta zo da shi suka biya suka sha jinin mutane. Duk bururrukansu an musu alƙawarin cewar za su cika, sai dai shugabar ta canza musu madubi, ta ba su wani mai ƙarfi kuma mai tsananin hatsari. Sannan a rana sau ɗaya tal za ka iya faɗar buƙatar ka ta biya, ba kamar wancan mai uku ba. Shugabar ta ja kunnensu sosai akan wannan madubin, sannan mahaifiyarta ta ƙara jan kunnenta akan ta kula da shi sosai kafin ta tafi Kaduna. Da shi Raziya ta ci alwashin auren Saif. Kwananta 4 a Kalaba ta shirya ta dawo Kaduna. Ta tadda har lokacin jikin Saif bai wani warware sosai ba, yana nan kwance. Iyayensa sun zo, amma da madubin nan ta yi amfani ta sa suka bar mata shi. Daga asibiti ta dawo da shi hotel ɗinta tana kulawa da shi har washe gari da safe. Yau ya farka, jikin nashi kuma da ɗan dama-dama, sai dai kamar baya cikin hayyacinsa. Dan allura da Tayar ya masa overdose ce, ta gigita shi ba ɗan kaɗan ba. Kuma juyin duniya Raziya ta yi ta yi da shi ya gaya mata me ke faruwa, amma fur ya ƙi ya kula ta. Ko kallonta ma ya ƙi. Shi dai yana zaune a bakin gado yana kitsa yadda zai soma gigita rayuwar Tahir, ya ƙwace Wasimi, dan har yanzu bai ji aransa ba zai iya mallakar yarinyar ba. In ko bai mallake ta ba, to la shakka sai ya biya buƙatarsa da ita. Da haushi ya kama Raziya sai ta ɗauki madubin tsafinta ta ɓoye. Ta shiga bayi ta yi tsafinta don ta tilasta shi ya faɗa mata koma menene. Sai dai yadda hankalin shi ya nisa a tunani, ba ta yi tsammanin yana lura da ita ba. Sai da ta ɗaga madubin sama ta fara kiran sunan shi don ta fara bashi umarni. Sharaf sai ta ji an ƙwace madubin ta bayanta. A mugun razana ta jiyo suka haɗa ido da Saif. A take jikinta ya soma rawa. Rai haɗe ce, me wannan? Ya daɗa kallon madubin da ke hannun shi. Kafin ta ankara har ya wanke mata fuska da mari, ya sake raka mata tsawa. Don ubanki tsafi kike yi a kaina dama? Haba, ni dai ina mamakin kasancewa ta da ke. Jaka, karuwa 'yar iska. Sai kawai ya rufe ta da duka, dama da fushin Tahir sai ya huce a kanta. Raziya tana ihu tana birgima, haka ya cire belt ɗin shi ya dinga tsala mata kamar Allah ya aiko shi. Tun daga toilet ɗin ya ja ta a ƙasa har waje, ya dinga ƙwallo da ita yana sheƙa mata zagi ta uwa ta uba. Ita kuma sai haƙuri take bashi tana gaya masa duk abubuwan da ta yi, da sunan san da take mishi ne ya jawo haka, shi kuma yana mata kallon dabba. Sai da ya mata lilis har ba ta iya motsawa, sannan ya aje madubin akan gado ya je ya wanka. Ya dawo ya zauna akan gado riƙe da madubin a hannun shi, cikin nisan tunani akan abubuwan da Raziya ta gaya masa madubin na yi. Can ya saki wani mugun murmushi. Bayan ya gama saka kayan shi ya kalle ta, ta galabaita sosai, ya fashe da dariya ganin yadda ya ci ubanta sa ransa. Sannan ya cusa madubin aljihu, ya fusgo ta ya kai ta bakin toilet, ya gasa ta da ruwan zafi, ya wanke ta tas. Ta dawo hayyacinta, sai dai jiri da layi da take yi. Suna shigowa ɗakin ta zube akan gado tana kuka sosai. Ya sauke ajiyar zuciya yana wani shafa gemunsa. A wulaƙance yake kallon ta ya ce, kin ɗauka kina da wayo ko? Oya, tashi ki sa kayanki ki fice. Ai kin ci nasara a kaina, kin maida ni karanki na kwana 2. Amma ni ba kamar ke ba ne, zan bar ki ki tafi. Don haka ki ɓace min da gani yanzun nan. A tsorace ta miƙe saboda tsawar da ya daka mata, ta shiga saka kayanta tana tattara sauran a cikin akwati. Har sai da ta gama tsaf, ta jawo akwatinta za ta fita, sannan ta iya buɗe baki ta yi magana, wai ya bata madubinta za ta tafi da shi. Sai biyo kwashe da wata mahaukaciyar dariya, Yayin da ita kuma ta fashe da kuka tana faɗin, "Sahib, wannan ba abun wasa ba ne, don Allah ka bani. Rayuwata ta dogara akan madubin nan ne. Baka san hatsarin da zan iya shiga ba idan babu shi." "Shut up!" Ya daka mata tsawa har sai da ta ja baya. "Ta ya ma zan baki? Ai fasa shi zan yi yanzun nan." Ya faɗa yana aje madubin a ƙasa. Zai taka da takalmansa ta yi saurin zubewa a ƙasa ta riƙo tafin ƙafarsa tana kuka sosai. "Na shiga uku Sahib, don Allah kar ka yi. Kana fasa daga ni har momi haukacewa zami. Na roƙe ka da sunan Allah kar ka haukatar da ni. Wallahi kana fasa uwata ce za ta fara haukacewa, ta tona asirin kanta kaf kafin ta mutu. Haka ni ma. Na yarda zan fita a rayuwarka, amma don Allah kar ka fasa madubin nan, na roƙe ka." Sai da ya ja tsaki mai tsayin gaske, sannan ya sauke ƙafarsa ya ɗauki madubin yana kallonta. Ganin ta tsorata sosai da kuma yadda take kuka gwanin ban tausayi, ga jikinta ya yi sanyi sai karkarwa take. Yasa ya ce zai bata madubin, amma da sharaɗin za ta masa wani ɗan ƙaramin aiki. Da zaƙuwa ta ce ya faɗi koma menene za ta yi. Sai bai wata dariyar mugunta, sannan ya ce yana so ne ta yi masa amfani da madubin akan Tahir. Bai gaya mata me ke tsakaninsu ba, kawai dai ya ce mata yana son ta cutar da Tahir, kuma plan ɗin shine za ta shiga rayuwarsa ne ta lalata aurensa da ƙimarsa a idon iyayen gidan shi. Yana so ta yayyaga duk wani abu na alkhairi da yake cikin rayuwar Tahir, musamman ma yanzu da ake shirin bashi wata babbar karramawa ta ban girma. Yana so ta maida shi mashayan giya, tantiri, sannan ta sa ya wulaƙanta matarsa har sai ta gaji da kanta ta rabu da shi. Raziya ta ƙara share hawayenta ta ce, "Wannan mai sauƙi ne, amma meye dalilinka?" Ya ce mata, "Haka kawai nake so." Babban burin shi shine ya yaga Tahir, ya rasa komai, musamman ma matar shi. Kawai rayuwar Tahir yake so ya yaga ya ruguza. Don haka suka yi deal tsakaninsu, shi ya tsara mata duk yadda za ta yi. Daga ƙarshe kafa mata wani akan kar ta sake ta cutar da matar Tahir ko da da ƙwayar zarra ne. Dan ya samu ta mishi abin da yake so da kuma zuciyarta ɗaya, sai ya saukar da kai ya lallaɓe ta. Ya ruɗe ta sosai cikin salonsa mai rikita ta, ya ce idan har ta cika mai burin shi, shi kuma mata alƙawarin zai aure ta. Kamar a mafarki Raziya take jin kanta, don san bata yadda ba. Washe gari ya ɗauke ta suka je kanti, ya sa aka yi mata design ɗin haɗaɗɗen zoben baiko. A cikin satin kuma ya haɗa mata wani ƙayataccen fatin bakin ruwa, ya yi baiko da ita a gaban abokan shi. Tuni shashashar ta zirma, ta mance da duk wani abu da ya mata. Ta gama sakankancewa da gaske yake, don tana son shi matuƙar so. Dan take ta shaɗa mara sosai akan yadda za ta cika masa burinsa. Dan sati 2 kacal ta bashi, cewa a cikin wa'annan kwanakin lallai burin shi zai cika. A fannin Tahir kuwa komin na tafiya musu daidai, kullum suna cikin shauƙin juna. Yana matuƙar kulawa da matarsa cikin nuna mata so da ƙauna. Kwana biyun nan tunda suke bata taɓa ganin sa ya sa wani muhimmin abu a gaban shi ba bayan ita da mahaifiyarsa. Sai daga baya da wata gagarumar hidima ta karrama da MAMC suka shirya, za su ba jaruman likitocinsu, musamman ma masu tasowa irin su Tahir ɗin, wanda suke da basira akan harkar lafiya na ban mamaki. Kuma ana sa ran nan gaba za su zama gagarbadau a cikin sauran likitoci. Ko da jerin sunayen suka fito aka manna a headquarter, sunan Tahir ne kan gaba, saboda tauraruwarsa da ke matuƙar haskawa yanzu. A hasashensu suna ganin kamar prominent neurologists da surgeons wanda suka shahara a ƙasashen waje su ne za su halarci taron. Sannan Major General na School of Military Health USU shi ma zai zo da kanshi ya ba da karramawar, kuma Tahir shi ne farko a jerin sunayen. Don haka sosai yake shirya wannan taron wanda zai zo nan da kimanin wata guda. Tun da abin na ya fito Tahir ya zama bai da wata cikakkiyar nutsuwa, Wasime har mamakin shi take. Ganin yadda ya saka ran shi a abin, saboda hakan wani babban buri ne na mahaifinsa. A hakan suke ta gurgurawa, laulayinta yau da daɗi gobe ba daɗi. Amma dai iya kulawa tana samu daga wajen Profesa da ɗanta, da yake matuƙar nuna musu gata da ƙauna dukkansu biyun. Dan na kwana biyun nan ma sai fi na kowane lokaci. Ranar Alhamis Profesa ta matsa mishi ya kawo mata Wasimi ta kwana, gobe Juma'a sai ta koma gida. Yau ma tun sassafe suka zo gidan, suka karya tare da Profesa, sannan Tahir ya basa a nan ya wuce wajen aikin shi. A kullum Profesa ba ta gajiya wajen nusar da Wasime da shawarwari akan yadda za ta tafiyar da kanta a yanayin da take ciki. Hakan ya sa wata shakuwa mai cike da so da amana ta soma shiga tsakaninsu. Wasime tana kallon Profesa kamar uwa ba surika ba, ganin dukkanin abin da ta furta ta ce tana so akan yi mata, wani bin ma ba sai ta furta ba, yanzu hankalinta ya kwanta sosai. Washe gari Juma'a babban rana. Tahir ya ɗauki Wasime don su je gaida wani abokin karatun shi tun na kwaleji da ya hatsarin mota. Don a hanya take masa rigimar ya ƙyale ta ta yi weekend a gidan momi. Da kyar ya amince, suna isa gidan abokin nashi suka tarar da abokan karatunsu da yawa, har da wanda tun firamare aka rabu.
Da sauran abokansu da suke zuwa kulob da can, wasu tare da iyalansu, wasu kuma da 'ya'yansu. Haka aka yi ta hirar ban dariya, hirar yaushe rabo, saboda an daɗe ba a saka juna a ido ba. Kusan kowa a wajen na sha'awar rayuwar Tahir da 'yar matar shi saboda dacewarsu da kuma sanyin soyayya da ke wakana a yanayin fuskokinsu. Hakan ya sa wani abokinsu mai suna Yazid ya kawo maganar zuwa kulob domin a yi shagalin tunawa da ƙuruciya. Kowa a wajen ya nuna amincewarsa da hakan. Kamar kullum, Tahir ne kawai ya ba da excuse na ƙila wa ƙala. Duk da dama kowa a wajen ya san halayyarsa ne hakan. Yazid ya ci gaba da roƙonsa akan lalle ya kamata ya zo wajen, dan abu ne na rana ɗaya, reunion ɗin zai iya zama mai amfani. Wani ma a cikin ya ce me yasa ba za su zo da matayensu ba? Nan fa Tahir ya ce sam, in dai sai ya zo da matarsa ne to ba zai yiwu ba. Da yake suna son ya zo ɗin haka aka bar magana. Sun koma gidan Profesa ƙarfe 8 na dare, yana makale da ita a jikin shi, yana jin kamar ba zai je kulab ɗin nan ba, dan san abin bai kwanta masa a rai ba. Wasima ce ma ta bashi ƙarfin gwiwa da cewar kar ya damu, babu abin da zai same ta har ya dawo. Ta je ma ta ɗauko mashi tawel ɗin shi, ta taya shi cire kayan shi don ya ɗan watsa ruwa. Suna shiga bayan ya kama makale wuya cikin shagwaba, ganin tana haɗa mai ruwan wanka. Honi gajiya nake ji, ni ba zan iya wankan nan ba fa. Wasima ta ɗago ta kalle shi jin yayi maganar da serious, amma sai ta ci gaba da haɗa mai ruwan ba tare da ta ce mai komai ba. Sai ya koma gefen kafaɗarta yana gogawa da tashi. Ta ɗan kalle shi, ya ɗage mata gira ɗaya, ta yi saurin sauke idanunta ƙasa. Ya ce ina son kasancewa da ke, ba na son na yi ni kaɗai ne. Yanzu ma murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ya rungumo ta ya raɗa mata kefa, kina son kasancewa da ni yanzu? Kafin ta saki numfashi ta amsa masa har ya jiyo da ita suna fuskantar juna. Cikin wani yanayi ya haɗe bakin su waje guda, yana kisan ɗinta yana rage mata kayan jikinta. Sai da ya gama cire su duka sannan ya zare towel ɗin da ke ɗaure a ƙugunsa. Rungume da juna suka yi wankan tare suka fito, ya ɗora ta akan cinyarsa, hannun shi na cikin towel ɗinta yana shafa mata cikinta, yana sa masa albarka ita da bebin shi da ke kwance a wajen. Ganin lokaci na ja ta yi saurin goge mishi jiki, ta shirya abin ta tsaf. Yau komai ita ta yi masa, ya yi kyau cikin shigarsa ta fari da baki da denim jacket saboda sanyin dare. Hijabinta ta zira ta rako shi har waje bakin motarsa, hannunsa sakale da na juna. Suna kaiwa jikin motar ba tare da ta ankara ba ta ji ya manno ta a jikin shi ya rungume ta sosai. Sai ita ma ta yi lamuwa akan faffaɗan ƙirjinsa. Don haka kawai ta ji jikinta ya yi sanyi, ga wata irin faɗuwar gaba da ta taso mata a take. A jiya zuciya ta ji ya sauke kamar wanda aka ce idan ya tafi ba zai dawo mata ba. A hankali ta zare kanta daga jikinsa, ta ɗago ta sa hannayenta biyu akan fuskarsa suna kallon ƙwayar idanun juna. Da sassanyen murya ta ce ka kula min da kanka kaji. Murmushi mai sanyi kawai sannan ya gyaɗa mata kai. Ban sa rabuwa da ke koda na sakan ɗaya. Sai ta rungume shi tana faɗin Allah ya kare min kai, ya da min da kai lafiya. Amin. Allah ya miki albarka ‘yan mata. Suka yi dariya a tare, sannan ta buɗe mishi motar. Har ya shiga ya zauna bai ɗauke idonsa a kanta ba, sai abin ya fara bata tsoro. Tana tsaye a wajen har ya ɓace maganinta. Gabanta ko sai faɗuwa yake tana masa addu'ar samun kariya a cikin zuciyarta. Sai da ta ji ɗan dama-dama sannan ta juyo ta koma ciki. Kai jama'a. Anya wannan fita ta Tahir? Ni fa bana son ji ana cewa gaba na faɗuwa, ana jin sanyin jiki. To, kuma dai yaya Wasimi ta yi addu'a, mu kuma mun amsa da amin. Allah ya dawo da Tahir gida lafiya. Ko ya za ta kasance? Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.